To sai aya ta gaba Allah ce.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Karashin hadisin Mu'adh bin Jabal da muka karanto ɗazu, wanda yake ba da bayanin matakan da aka bi na wajabta azumi. Mataki na azumi uku a kowane wata, mataki na wanda ya ga dama ya azumi, wanda ya ga dama ya ciyar, sannan mataki na kowa sai ya yi azumi in ba masu uzuri ba. Sai muka tsaya ba mu karasa hadisin ba. Sai Mu'adh bin Jabal ya ci gaba da cewa summa inna rajulan min al-ansar yuqalu lahu Sirma. Akwai wani mutum cikin mutanen Madina ana kiran shi Sirma da Sad, Sirma ibn Qais. Zalla ya'malu sa'iman hatta amsa. Ya yini yana ta aiki a gonarsa har sai da yamma. Fa ja'a ila ahlihi fa salla al-isha. Yazo gida yayi sallar isha'i. Thumma nama falam ya'kul wa lam yashrab hatta asbaha. Sai bacci ya ɗauke. Ga ka'ida ko a wancan lokaci dukkan wanda da magariba ta yi kafin ya ci ko ya sha barci ya ɗauke shi, to ko ya farka ba shi ba shi ba shi ba shi ba sha kuma sai gobe iwar haka. To gashi ya je yayi a gona yana ta aiki. Ya zo gida ya ce da matarsa, shin akwai abinci? Ta ce babu, amma bari in je makwabta in tambayo ko na samu maka wani abu. Yace to je. Ya zauna kafin ta dawo ga gajiya ga wahala sai gingiri ya ɗauke. Tana zuwa ta same shi yana barci, ta ce khaibatan laka, kai fanka. To kaga kenan babu shi ba shi ba sha kuma sai gobe da magariba. Mazajen fama sai aka zarce a haka. Wannan ai su ne ta zarce da ba ta zarce irin tamu ba gani. Wato sai suka ci gaba a haka. Bai ci ba bai sha ba, fa asbaha sa'iman, yawaye gari yana azumi. Fara'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa qad jahida juhudan shadida. Manzon Allah ya gan shi ya shiga cikin halin tsanani har yana suma da rana, kamar yadda ruwayar Bukhari ta nuna. Kana sai ce mali araka kad jahidta juhudan shadida, me ya faru na ganka ka sha wahala? Sai ya baiwa manzon Allah labarin duk abin da ya faru. Mu'az yake wa kana Umaru qad asaba min an-nisa'i min jariyatin aw min hurratin ba'da ma nama. Shi kuma can Umar dan Khattab shi ma barci ya ɗauke shi, da ya farka kuma yana da kuyanga wanda ya sadaka da ita, da haka sai kasa haƙuri har sai da ya kusance ta, amma ya shiru bai faɗa kowa ba. Shi dai yana tunanin yanzu ga matsala ta faru, kuma ga wancan sahabi shi kuma waye gari da azumi har ya suma. Kaga duk matsaloli wato sun faru da yawa, akwai buƙatar a magance, ana tarbiyyantar mutane a hankali a hankali. Mu'azu yake Umar dan Khattab sun zo wajen manzon Allah, fa zakara lahu, ya ambata masa me ya faru. Gashi an dace abin da Umar yayi, ga kuma an dace abin da wannan sahabi ya samu kansa a cikin har yana suma. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Uhilla lakum, an halatta muku laylata siyami a daren watan azumi, a daren azumi ba rana ba, an halatta muku arrafasu ila nisa'i, saduwa da matayen. An gane ko? Hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Ku sutura ne a gare su, su ma sutura ne a gare su. Matar ka tsaro ce a gare ka ta yadda ba za ka faɗa zina ba, kai ma tsaro ne a gare ka ta yadda ba za ta faɗa zina ba.
Abdullahi dan Abbas ce hunna sakanun lakum wa antum sakanun lahunna. Abinda ake nufi da libas shine natsuwa. In dai har mutum ya girma ya kai shekarun yin aure kuma yana da halin yin aure kuma bai yi aure ba, sai ka samu baya da natsuwa. Ko akwai kuma yar kaɗan ce. Haka ita ma in ta girma ta kai shekarun yin aure kuma bata samu ta yi aure ba, sai ka samu ba ta da natsuwa. Aure yana sa natsuwa. An gane ko? Don Ubangiji ta'ala ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Dan ku samu natsuwa zuwa ga ita mata din. Idan mutum baya da mace baya da natsuwa. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Dai ba da ita yana zaman larura, sai dai ya ta yin azumi, tunda manzo Allah ce ya rinka yin azumi. In ko yana da hali to sai, amma in baya da hali to shi kenan sai ya ta yin azumi. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Alima Allah, Ubangiji ta'ala ya san cewa annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum. Ku kuna ha'intar kawunan. To an kuke ha'intar kawunan su. Umar dan Khattab da ya zake wa kuyan gaskiya ba tare da ya faɗa ba dai daga baya zo faɗa manzon Allah. Allah ya san cikin ba kun kuke ha'intar kawunan. Da haka fataba alaikum. Lafazin taba a nan ya raja hadisi. Sai dawo da shi daga halin haramci zuwa ga hali na ne. Taba alaikum. Kamar da ke alima an lam tuhsuhu fa taba alaikum. Kuma ba wai an karɓi tuban ku ba ne, a an dawo da ku daga halin tsanani zuwa ga halin sauƙi. An fahimta ko? Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Fal'ana, a yanzu din bashiruhunna. Ku je ku sami da su da dare ba komai. In da ya zama haramun a dare cikin azumi, yanzu ba haramun ba ne. Bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta a gare ku. Abin da Allah ya rubuta a gare ku shine na ƴaƴa. Haka waɗansu malamai suka fassara. Shine wabtagu ma kataba Allahu lakum. Sai kuma aka ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha har ya kasance farin zare ya bayyana daga bakin zare na alfijir. Wato hikimar da ke cikin nan wurin shine matsaloli guda biyu aka samu. Da daddare idan azumi a magariba ta yi, duk wanda ya yi barci kafin ya ci, kafin ya sha, kafin ya sadu da iyali, to ko ya farka ba shi ba ci ba sha ba saduwa da iyali har kuma sai washe gari. Ba haka ba ne, sai aka samu matsaloli guda biyu. Ga wani ya yi barci kafin ya ce ya sha, don haka ya zarce da azumi har sai washe gari ya tashi yana suma. Ga wani wato ya yi barci ya tashi ya kasa jurewa har ya kusanci iyalinsa. Shi bai ce ya ci gaba da azumin ba, a'a, tunda dai mace ce bai jure ba, sai ya kusance ta, sannan kuma ya zo ya tashi da safe yake tambayar manzon Allah ga abin da ake ciki. Da Allah ya tashi yin bayani, in kai za ka yi bayani na mutane, wa za ka fi faɗin uzurinsa? Wanda yunwa ɗin nan da kishirwa suka sa har yake suma, ko wanda ya kasa jure har sai da ya kusanci iyalinsa? Wa za ka fara yin bayani ka warware masa matsalarsa in kai za ka yi bayani? Mai yunwa da kishirwa. Amma sai Allah ya ajiye mai yunwa da kishirwa gefe guda. Ya fara da wanda yake da matsala ta mace din. Uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum. Haka ta bayani, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum. An gama da shi. Ina wanda ya suma saboda yunwa? Wa kulu washrabu. Wanda ya suma saboda yunwa sai aka ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Daga yanzu in rana ta faɗi kuna da daman ku ci ku sha tun daga lokacin da rana ta faɗi har alfajir yake. Ko barci ya ɗauke ku ko bai ɗauke ku ba, an riga an halatta muku daren gaba ɗayansa har sai alfajir yake. Ina fata an fahimta. Wato kenan kaga matsaloli ne guda biyu aka fara da wata sannan wata. Menene hikimar da ke ciki? To balaga dai ta Alqur'ani tana da yawa ƙwarai. Kuma Ubangiji ta'ala ya fi kowa sanin halin bayin. Waɗansu malaman kila sa iya fakewa da cewa a'a, matsalar wanda ya suma da yunwa shi kaɗai ne, amma matsalar waɗanda wato ainihin suka kasa jurewa su da suka kusanci iyalinsu ba Umar dan Khattab ba ne shi kaɗai. An samu waɗansu daga cikin sahabbai su ma ba su jure ba irin yadda Umar dan Khattab bai jure ba. Illa iyaka Umar dan Khattab ya zo ya bayyana kansa, su kuma ba su ɓoye kansu, sun ɓoye kansu ba su bayyana kansu ba. Da akwai hadisi da aka karɓo wato ainihin daga wa yake suna Ubay bin Ka'ab, ya nuna waɗansu mutane daga cikin sahabbai ba su jure ba.
Wato sai bai tsaya akan Umar dan Khattab ba. Akwai waɗansu mutane da yawa, ba Umar dan Khattab ba ne shi. To tunda suna da yawa sai aka fara da su kafin a je kan maganar shi. Ina fata an fahimta. Kila da an fashe da wannan hadisin shi ma ya fito da wata ma'ana kuma daban. Fadin Allah wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Sai ya ce summa atimmu siyama, sannan kuma ku cika azumi ila al-layl zuwa ga dare. Ma'ana idan al-fajr ya fito sai ku daina ci, za ku cika kuma har zuwa dare, da zarar rana ta faɗi kuma sai ku ci gaba da ci. Wato cewa ku ci ku sha hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Lokacin da wannan ɓangare ya sauka na aya, sai Adi bin Hatim, wato abin nan yadda ya samu zare guda biyu, ɗaya fari ɗaya baki. Idan zai safar sai zo ajiye, yana cin abinci yana kallon zaren nan guda biyu, wai ba zai daina cin abinci ba sai ya gane wannan fari ne wannan baki ne. Ka ko wannan ko ba zai gane ba sai gari ya waye. Wato kamar dai yadda kakanninmu Fulani suke cewa wai sai kaga kiyashi yana yawo. To in ko kaga kiyashi yana yawo, to ai gari ya waye kafin ka daina sahur. To ka'ida ko wato ainihin abin da ake cewa shine al-khaytul abyad shine farin alfijir da ya fara ketowa. Abin da ake kira al-khaytul aswad ragowar dare da bai riga ya tafi gaba ɗaya ba. To shi kuma alfijir iri biyu ne, akwai alfajr sadiq, akwai alfajr al-kadhib. Alfijir na farko wanda ake kiransa da suna makaryacin alfijir, haske ne daga saitin gabas zaka ga ya taho siriri ya yo yamma kamar an zano shi. An gane ko? To amma za ga ya dan yanke a tsakiya. To wannan alfijir makaryaci kenan, ko da ya ganka ko da ka gan shi ba za ka daina cin abinci ba, ba za ka daina shan abin sha ba. Amma alfijir na gaske shi yakan taho ne da faɗin sa haka, wato zai maka kudu da dama da hagun ɗinka ne, amma wannan zai maka gaba da baya ne haka tsawonsa. Shi makaryacin haka yake gaba da baya, za ka ga siriri ya taho haka, amma na gaskiyan da faɗin sa za ka ga haske a gabas da faɗin sa dama da hagu ɗinsa ya taho gaba ɗaya. To alfijir ya fito ba za ka ci abinci ba kenan, lokacin sallah ya yi. Ina fata mun fahimta. Sai malamai suka ce to wannan na nuna cewa wato ainihin duk yadda kake ga fahimtar larabci in ba ka koma zuwa ga hadisan manzon Allah ba za ka fahimci Qur'ani. Dan Adi bin Hatim ai sahabi ne, ko larabci yake ji, kuma da harshen sa aka saukar da Alqur'anin, amma ya masa wannan fahimtar. Har sai da ya faɗa manzon Allah, manzon Allah ce tabbi lalle kana da katon kulo tunda har zaka hana alfijir ketowa. Ai abin da ake nufi bayadun nahari wa sawadun layl, ba wai farin zare da bakin zare ake nufi na wanda ka sani zaka saya a wajen dan koli ba. A'a, farin zare shine alfijir da yake so, bakin zare kuma ragowar dare da bai riga ya tafi gaba ɗaya ba. Sai da manzo Allah ya masa wannan bayanin ya fahimta. Sai wannan ya nuna ba yanda za a yi ka gane ayoyin Alqur'ani sai ka nemi taimako da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisai kuma ingantattu, ba hadisai waɗanda suke wato ainihin da'ifai ba. Sannan kuma sai wannan ya nuna cewa akwai shar'antuwar yin alfijir, wato yin sahur kai har ya zuwa dab da ketowar alfijir. Hadisi ko ya nuna wato yana daga cikin sunnar annabawa gaba ɗayansu jinkirin sahur, gaggauta buɗe baki. Buɗe baki da zarar rana ta faɗi. Za a gane rana ta faɗi da zarar ta kalli yamma a wurin da ba tudu ba gangara a gaban ka, ba akan dutse suke ba, dutse a gaban ka, ba wata katanga ba itaciya. In ka ga ka ganin ƙwallon rana din ya riga ya kuɓe ƙasa, to ta riga ta faɗi komin haske da kuma. Ko ladan ya kira sallah ko bai kira sallah ba sai fita. Lokacin shan ruwa yayi. Ina fata an fahimta. To lokacin alfajir kuma shine kafin alfajir keto wata, idan alfajir na ketowa misali ƙarfe 5 saura kwata, to ya kasance ƙarfe 4:30, biyar saura ashirin ka kammala sahur. Shine ya dace da sunna, dab da ketowar alfajir. Saura minti 10 alfajir keto ka gama, saura minti 7 alfajir keto ka gama sahur. Don an tambaya cikin hadisi menene tsakanin lokacin da mutum zai kammala sahur da kuma a zo a yi sallah. Manzo Allah ce gurgurdan yadda za a karanta aya. Haka hadisi ya nuna na sahabban manzo Allah, gurgurdan yadda mutum zai karanta wato aya. To kaga aya 50 matsakaiciyar aya a mai karatu tsakatsakiyar karatu ba da gaggawa ba kuma da bi a hankali sosai ba, kaga alal akalla cikin minti 10 minti 7 mutum zai karanta aya 50. An fahimta ko? To duk saboda haka wannan gurgurdan lokaci kenan, minti 10 minti 15 shine ya dace da mutum ya kammala sahur. Manzo Allah kuma ya ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku yi sahur domin a cikin sahur ɗin nan akwai albarka. Sannan kuma idan mutum ya farka sai yake shakkan alfijir ya keto ko bai keto ba, me hukuncin su? Zai ci abinci ko ba zai ci ba? Waɗansu malamai suka ce ba zai ci ba, ihtiyatan, wadan ihtiyati kare je ya ci ko alfijir ya ci.
Amma dai yadda nassi na aya ya nuna, za ka ci ne har sai lokacin da ka gane alfijir ya keto. Yanzu ko sai ka saki ciki, ya keto ko bai keto ba. Ai in kana ya keto ko bai keto ba, kana ci da ya keto za ka fito ya keto, sai ka daina. Hatta ya tabayyana, sai ku daina. Domin Allah ya sanya haddi na daina cin abinci shine at-tabayyun, ba shakka ba. Bai sai ba ku lo rabu hatta ta shukku, in kun yi shakka sai ku daina ci. A'a, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad. At-tabayyun shine al-hadd al-akhir wajen cin abincin sahur. Ina fata mun. وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. التي ولا تباشروهن، kar ku ce za ku sadu da iyalinku ko matanku, wa antum akifuna fil masajid, alhali kuna itikafi a cikin masallaci. Lokacin da mai itikafi ke itikafi, ba shi ba saduwa da mutum, ba shi ba yin muqaddimar saduwa da mutum, kamar runguma ko sumbata ko kallo na sha'awa ko shafar jikinta, ko ita kace ta shafa ka dan ka ji daɗi, duk bai halatta mai itikafi ya wannan ba. Idan mai itikafi ya wannan, itikafin sa ya lalace. In ita ma mace ce, itikafin ta ya lalace. In mutum ta yi wa mijinta kuma, shi ma itikafin ta ya lalace. Ina fata an fahimta. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, tilka hududullahi fala taqrabuha. Waɗannan ayoyi ne na Allah, fala taqrabuha, dokoki ne na Allah, kada ku kusance su. Kazalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nas, kamar haka ne Allah ke bayyana ayoyinsa ga mutane, la'allahum yattaqun, dan su zanto masu takawa. A gabatan sai aka ce tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Anan fala taqrabuha, a can fala ta'taduha. To hudud na Ubangiji iri biyu ne, ko dai su zanto awamir, to so ake a yi su ba tare da ka ƙetare inda ake buƙata ba, ko su zanto nawahi, su ko ba a yadda masu kusance su balantana su yi. Saboda haka duk abin da aka hana sai aka ce wala taqrabuha, saboda hana ka abin aka yi. Wala tubashiruhunna wa antum akifun fil masajid, tilka hududullahi fala taqrabuha. Kusa da abin ma karku, ma'ana kusa da saduwa da iyali ma karku. Amma can ku tun da aka yi kaza, yi kaza, yi kaza, sai aka ce hududullahi fala ta'taduha, kai amma kar ka ƙetare, wato babu ƙari ke. Ina fatan kun fahimta. Wajen nawahi fala taqrabuha, wajen awamir fa fala ta'taduha, wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Sai mu dakata nan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Ubangiji ta Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.